للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa da komai, da ya sake haɗa fuskokinmu a yau a wannan masallaci namu mai albarka, insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Laraba, wacce ta dace da 19, insha Allah ta'ala, ga watan Zulqa'ada, hijira shekara 1447. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imominsa, muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala da rahmarsa da ya mana jagora zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. Muna roƙon Allah alkhairai na wannan wata mai albarka na Zulqa'ada, Allah ya sada mu da su. Karatunmu a yau a wannan littafi kuma darasi na 14, a yau 19 ga wata, za mu yi tafiya sosai. Saboda mas'alar da malam ya kawo mafi girma mas'ala ce ta wata ƙa'ida ta Larabci wanda ita ya ta faɗaɗawa dangane da mas'alar af'alut tafdil a Larabci, da wannan addu'a tasu wajen tantance wata kalma. Da haka za mu tafi zuwa ga ainihin nukta da ya kamata mu fahimta. Ina fatar mun fahimta, da fatar Allah Maɗaukaki ya sa mu dace. Kar ku manta taken da malam ya saka ma wannan darasi ko wannan matashiya shine yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. To za ku ga irin wannan a cikin aikinsu. A satin da ya wuce ya kawo mana wasu hadisai wanda suke kafa hujja da su dangane da waɗannan gausi-gausi da sauransu da waliyansu wanda za a samu a bayan manzon Allah ko. Sannan a ƙarshe muka ji bayanin malamai, musamman Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, cewa waɗannan hadisai duka ba su tabbata ba, ƙarya ne, ba su tabbata a sunnar Manzon Allah ba. Fahimna? To shine sai malam sai ci gaba cewa wa min al-bid'il mazmuma, na daga cikin bid'o'i abin zargi a shari'a, wadda shari'a take zargi kuma take kushewa, shine ittiba'u shaykhin fi batilin, bin malami akan ƙarya, akan ɓarna, ma'a ta'assubi, tare da ta'assubanci, maƙalƙalewa akan ra'ayi na wannan malami. At-ta'assub, kowa ya sani ta'assubanci yana daga cikin manyan abubuwan da dama duka malaman sunna suka yarda haifar da bid'a. Ko bil mazhab ko bi shaykh, mutum ya maƙalƙale ma wani ra'ayi ko wani malami ko wata mazhaba, in ba abin da wannan malamin ko wannan mazhabar ta ce ba, shi ba abin da ya shafe shi. Kaga wannan yana kai mutum zuwa ga bid'a, ta'assubanci kenan. Shine ainihin extremism da ake magana. Ina fatar mun fahimta. Eh, wannan shine ainihin extremism. Mutum ya zamanto extremist akan wata fahimta cewa in ba wane ba ne, in ba mazhaba kaza ba ce, in ba wane ba, in ba ɗariƙa kaza ba, in ba ƙungiya kaza ba, in ba kaza ba, in ba kaza ba. Kai da baka wannan fahimtar tashi ma yana ganin kai ba musulmi ba ne. Haka ne ko ba haka ba? To kaga wannan shi ake kira ta'assubanci. To shine malam ya ce kuma duk mutumin da yake da ta'assubanci, to zaka samu ko da abin da malamin nan ko ƙungiyar take a kai ƙarya ce, wallahi ba zai iya bari ba. Kuma sai ya yi ƙoƙari ya gyara wannan ƙaryar, ya mayar da ita gaskiya. Jiya jiyan nan wani cikin manyan ɗaliban ilimi ke faɗa mun yana sallah a wani masallaci, aka zo ana masa gugan zana, ana ɗauke musu hankali, ana yin jilsatul istiraha a masallacinsu, kaza kaza kaza, ana zuwa a yi raka'atayil fajiri bayan sallar asubahi, waye waye. Kuma shi malamin ya gama magana ya ce ai annabi ya ga wani ya yi ma kuma bai ce komai ba, amma kuma yin hakan dai ba daidai ba ne. To kaga wannan shine ainihin ta'assub ɗin, ainihin ta'assubanci. Me dalili? A mazhabar su ko a ƙungiyar su yin haka ba daidai ba ne, da haka ko da ya tabbata a sunnar annabi bai kamata a yi ba. Tsakanin da Allah akwai lalacewan da ya kai wannan? To shine masifar ta'assubanci. Ce in ba ra'ayin malam wane ba, in ba littafin wane ba, in ba abin da wane ya ce ba, shi mai neman gaskiya abin da yake nema a ina aka ce, ba waye ce ba. Sau da yawa an kaga mutum yana damuwa da wane ne dole ya faɗa, yana son ya yi ta'assubanci ne, in dan malaminsa ne ya yarda, ko ɗan ƙungiyarsu ne, ko ɗan mazhabarsa shi sai ya amince, in ba wannan ba ne kuma ba zai yarda ba. To shi ne malam ya ce wannan bid'a ce, ƙazamar bid'a a bar zargi, ka maƙalƙalewa bin wani malami akan ɓarna, akan ƙarya, ka san ƙarya yake yi, ka san abin da yake kai ba gaskiya ba ne, to amma saboda soyayya da tsabar biyayya kana tare da shi saboda ta'assubanci. Allah ya tsare mu da ta'assubanci. Malam ya ce wa zalika, na daga irin wannan, kal istimirari ala qira'ati du'a, misali dogewa da ci gaba akan karanta wata addu'a, allazi yusammunahu, wanda su masu bin ƙungiyoyi na sufaye suke kira aljauharatul kamal. Da yawa zaka ji wannan jauharatul kamal, ko ba haka ba ne? Ba'da ma tabayyana annaha tukhalifu shari'a, bayan duka dalilai sun riga sun tabbatar, sun bayyana cewa wannan addu'ar ta saba wa shari'a, ta saba wa shari'a aqlan, a hankalce, wa naqlan, da kuma a shari'ance, ta hanyar riwaya da hankali, duka wannan ya ci karo da shari'a, ya ci karo da lafiyayyen hankali da tunani. To amma tunda aƙidar su ce, tunda ƙungiyar su ce, tunda ɗariƙar su ce, tunda kaza ne, to ko babu kyau suna a kai. Ko sati bai kai ba na ji wani malami yana faɗan irin wannan dangane da salatul fati, yake cewa ko da annabi ya karantar da wancan, to amma tabbas wannan ya fi duk salatin da za a yi wa annabi a duniya, kuma har sai da ya rantse. Tsakani da Allah, wannan wani irin ta'assubanci ne da rashin tunani. Ya za a kuma mutumin da zai zo ya yi wannan maganar fa shi ne zai koma ya zo ya ce kai da ka ce ai na annabi, kai maƙiyin annabi. Kuma ga annabi ya karantar da abu, sannan ya zo ya kawo wani abu wanda wani ya kawo daga baya ya ce ya fi na annabin muhimmanci, ya fi shi daraja. Kuma ya ce kai da ka ce a yi na annabi kaɗai a bar sauran, kai maƙiyin annabi ne. Shi nashi da ya ce a yi wanda sabuwa ce ƙirƙirarta aka yi, ita ce soyayya ga annabi. Yanzu tsakanin da Allah mutum mai hankali zai zo ya ce ga wani abu ya fi na annabi? Kai ka san wallahi a musulunci in har A zuciyarka ka yarda da wannan maganar cewa ga wata addu'a ko wani abu ya fi na Annabi, wallahi ba za ka taɓa zama musulmi ba. Wallahi ba za ka zama musulmi ba, wallahi sai ka fita a musulunci. Har ka faɗi wannan, ka yarda da cewa ga wani abu ya fi na Annabi da ya kawo, kuma ka zama musulmi, da ya za ka zama musulmi? Wallahi ba za ka taɓa zama musulmi ba. To amma wanda zai wannan kuma shine zai koma ya ce wai kai maƙiyin Annabi ne, saboda tsabar rashin hankali da rainin wayo da rashin mutunci. To amma matsalar ita ce, idan ɗamsul basira ya sami mutum, ya riga ya shiga matsala, shafewar tunani ya same shi, to sai dai kai masa addu'a kawai, Allah ya sa ya gane. Malam ya ce wa lafzuha, lafazin wannan addu'a ta Jawharatul Kamali shine wai: Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadi ainur rahmatir rabbaniyya. Kaga ainur rahmati shine aini asali, asalin rahama ta Ubangiji. Ain ay aslur rahama kenan ko? Wal yaqutatil mutahaqqiqati. Wal yaquta, yaquta a nan abin nan ne, kayan adon nan na mata, iya cewa yaqutu da ake cewa ce kayan ado, ko ka ce fulawa, duka yana ɗaukan ma'anar. Almutahaqqiqati, wanda aka tantance ko aka tabbatar. Alha'itati, wanda yake zagaye. Bi markazil fuhumi wal ma'ani, da cibiyar fahimta, markaz, santa kenan na fahimta da ma'ana. Wa nurul akwanil mutakawwina, hasken duniya duka, halitta. Al-akwan jam'i na alkaun. Alkaun shine duniya, halitta baki ɗaya shine yasa suke cewa ai hasken sama yana nan tun tun tuntuni. Ina fatar mun fahimta. Yawwa, daga haskensa ne ma aka halicci duniya da sauransu. Allah ya sa mu dace. Nuru hal adami sahibul haqqir rabbani, ma'abocin gaskiya ko na Ubangiji. Albarqul asda'u, walƙiya wanda yake walƙiya, wanda yake haskawa. Bi mazunil aryahil mali'ati, da ainihin wato kwatankwaci ko awo na iska wanda yake kaɗawa. Li kulli muta'arridin, da dukkan wani abu da ya bijiro masa, duk wani abu da ya zo. Ka san iska in yana juyawa, duk wani abu da ya zo gabansa me zai yi? Kawar da shi ke yi. Minal buhuri wal awani, cikin rafuka ko tekuna da kuma awani, duka mazubi na ruwa kenan. Wa nuruka lami'u, haskenka wanda yake haskawa, wanda yake shining, shine lami'. Alladhi mala'at bihi kaunuka alha'iti bi amkinatil maka'ini. Da abubuwan nasu tunda haɗe-haɗe ne, shi kanshi fassara shi wallahi damuwa ne. Sa kawai muna karantawa ne, su suka sa abin da suke nufi, domin wannan bai kama da abin da Annabi ya koyar ba. Ce wani haske wanda ya cika menene kaunuka alha'iti bi amkinatil maka'in. Amkina dai jam'i ne na makan, ko ba haka ba ne? Wurare da aka ƙirƙira ko aka halitta kenan. Allahumma salli wa sallim ala ainil haqqi. An ce ainul me ɗazu a can? Ainul rahmati ko? Nan kuma ainul haqqi ne. Allati minha urushul haqa'iqi, dukkan wani gaskiya daga nan ne cibiyar ta ko? Ainul ma'arifil aqwami, ainihin asalin dukkan wani ilimi wanda yake miƙaƙƙe. Siratuka tamil asqami. Wannan kalmar asqamin nan, duka dogon karatun nan da malam yayi akan ta, cewa hanyarsa ita ce cikakkiyar hanya. Asqami a nan su abin da suke nufi miƙaƙƙiya, daga istiqama.
Wanda kuma a ƙa'idar Larabci ba haka yake ba. Shine raddin da malam zai yi. Ina fatan mun fahimta. Aha. Sai ce Allahumma salli wa sallim ala tal'atil haqqi bil haqqi. Yawwa, ka gani. Asalin gaskiya da gaskiya. Tal'a alwajh kenan, wajhul haqqi bil haqqi. Alkanzil a'zami, taska mafi girma, ifadatuka ilaika. To kaga ifadatuka kuma ilaika, ihatatun nuril mutalsami, wato yadda haske, akwai wani tauraro da a sama shine suke cewa wai yana da alaƙa da kawo amfani ko tunkuɗe sharri, shine wannan mutalsam ɗin shine. So hasken Annabi kenan ya zagaye ko'ina kamar wannan tauraron wanda suke canfawa. Sallallahu wa ala alihi salatan ta'rifuna biha iyyahu. To waye ne ya sanar da su iyahu ɗin kenan? Shi annabin ne ko Allah ne? Kaga wannan akwai ta'addanci fa. Allah ya sa mu dace. Wanda yake mun karanta a baya sun ce ana karɓan addini ta hanyar mafarki ai ko? Yawwa, akwai wannan hanyar sun ce ba a toshe ta ba ga wasu mu na musamman. Yawwa, khawas su ba a toshe musu wannan hanyar ba. To ina jin su khawas ɗin ne suka rawaito dama da ita Salatul Fatihin da wannan Jawharatul Kamal ɗin duka waɗannan jigajigan khawas ɗin su aka ba su shi ta hanyar mafarki. Eh, to kaga mu kuma ai muna son addinin farke ne ba na mafarki ba ko? Shine malam ya ce fa inna hadha du'a fihi ghumudun fil ma'ana wa ta'qid. A cikin wannan addu'a akwai ghumud, akwai rikitarwa, akwai rashin fitowa, akwai abubuwa da suka yi ghumud shine ambiguity, rashin clarity, abin da is not clear. Ina fatan mun fahimta, akwai ambiguity a ciki, akwai rikitarwa, abun is not that straightforward. Ina fatan mun fahimta. Fil ma'ana, a ma'anarsa, wa ta'qid, da ma yadda aka yi ƙulla shi, yadda aka haɗhaɗa shi, domin wannan haɗe-haɗe ne. Ina fatar mun fahimta. Shi kuwa na Annabi direct ne. Shi yasa malam ya ce fala yushabihu kalamun nubuwa. Wallahi wannan bai kama da maganar Annabi ba. Maganar Annabi an bashi jawami'ul kalim. Ka duba ka ga duk salatin da ya koyar straightforward ne, very clear, ba wani ambiguity a ciki. Amma wannan an kukkulla, an kukkulla. Ka ce shi wancan na farko ya ce wai wancan salatin saboda akwai alfati lima ugulika shi yasa ya fi salatu Ibrahimiya daraja. Shi ma wannan haka ya ce duk salatan da Annabi ya koyar bai kai wancan. Mutum ya fito da irin wannan jara'a, ya nuna ƙarfin hali. Kai, Allah ya raba mu da son zuciya. Malam ya ce wa ara, ni ina fahimta, ina gani, annahu wudi'a, an ƙirƙiro wannan addu'ar ne, an saka shi a musulunci, liyudassa fihi, don a cusa. Dassa a nan shine a cusa, a ɓoye, a tsofa. Ina fatar mun fahimta. Wannan kalma ta asqam ita ake so a ɓoye a ciki, a yi cushe. Eh, cushe ne ake so. Shi yasa ga ai annamimanci ake kiran shi da sisa, saboda kaga abu ne da ake a ɓoye, ai smuggling nashi ake yi ko? To an yi smuggling nashi ne, an shigar da shi musulunci saboda wannan kalmar ta asqam, allati hiya bi ma'ana ashaddu saqaman. A Larabci al-asqam yana nufin tsananin ciwo, tsananin rashin lafiya, saqim. To su kuma sun kawo shi a matsayin istiqama. To ya nuna haɗe-haɗen nasu akwai matsala kenan. Malam ya ce fa huwa min as-suqum bi ma'ana al-marad wal illa. Al-asqam daga as-suqum ne wanda yake nufin mai ciwo, rashin lafiya da cuta ko illa. To su kuma sun kawo shi ya ɗauki ma'anar mai al-istiqama.
Malam ya ce wala yumkin an takuna min al-istiqama, bai yiwuwa kalmar ta zama daga istiqama ce, aw istaqama ko al-istiqama. Kaga kalmar me za mu kira suna kenan ko? Istaqama kuma abin nan ne ko? Fi'il ne ko? Al-istiqamatu shine sunan, istaqama kuma sai zama mai fi'ili ko? Ba malam Usman. Sai malam ya ce li anna af'ul tafdil, af'alu tafdil. Ina fatar mun fahimta. Duk da a nan malam ya ce af'ul tafdil ko, amma asali af'alu tafdil ne. Yace saboda shi af'alu tafdil la yusahu, ba a ciro shi, ba a samo shi, a yi deriving ɗin shi, illa min fi'ilin thulathiyin, sai daga fi'ili wanda aka gina shi da harafi nawa? Uku, shine fi'il thulathi. Ina fatan mun fahimta. Mutasarrifin, wanda ake iya sarrafa shi, yana iya karɓan sarf. Ina fatan mun fahimta, ko tasrif. Ina fatan mun gane. Tammin kuma tam, cikakken kalma, qabili littafawut, wanda zai iya karɓan canji, shine at-tafawut, za a iya caccanza shi. Ina fatan mun fahimta. Tafawut na fifiko, amma nan yana nufin me? Canji, za a iya caccanza shi zuwa nau'uka daban-daban. Sai malam ya ce walam ya'ti minhu al-wasf ala wazani af'ul. Shi kuma a nan bai zo ba, ba a kamanta shi, siffanta shi ba da wannan ma'auni na af'ul, wa ghairu manfiyin, kuma ba wanda za a iya kore shi ba ne. Ruwa ne? Subhanallah. Sai malam ya ce wa ma faqada shartan min tilka shurut. Yana nan green, yana jikin green. A jikin bishiyan nan. A nan, afwan, kun ga ƙa'idar farko, malam ya ce af'alu tafdil, dama kalma ce da ake kawo don a nuna fifikon wani abu akan wani, ko ba haka ba? Ana gina shi ne da fi'ili thulathi, wannan shine na farko. Ina fatar mun fahimta. Ƙa'ida ta biyu shine yake magana na ma faqada shartan min tilka shurut. Idan aka rasa wancan sharaɗi na cewa ya zamanto murakkab min fi'lin thulathi, ina fatar mun fahimta, to ya tawassalu ila tafsili minhu, zai kai zuwa ga a fayyace maganar, sai a yi shi bi dhikri ma takammalat ne, ba takallamat ba ne, takammalat fihi shurut, sai a ambaci abin da sharaɗi zai cika da shi. Yanzu idan bai zama fi'ilun thulathi ba, sharaɗin shine sai a kawo kalmar ashaddu misali a baya, sannan sai a yi qualifying nashi. Ina fatar mun fahimta. Shi yasa ce karatun yau wani abu ne na Larabci malam ya kawo. Idan ba a rakkaba shi da fi'il thulathi ba, to ana buƙatar a kawo kalmar ashaddu, sai a kawo kalmar da ake son a mayar da ita af'alu tafdil, amma kuma a lokacin za a kawo ta masdar, masdar na kalmar za a kawo, sai a goyi, sai a kawo ashaddu a bayanta. Ina fatar mun fahimta. Sai ya nuna yanzu af'alu tafdil. Shine a nan ya kawo mana misali, ya ce nahwu ashaddu mumayyizan bi masdarihi. Ina fatan mun fahimta. Sai a kawo ashaddu, sai a kawo kalmar masdar, a nan sai nuna af'alu tafdil. Wannan ita ce ka'ida. To a nan kuma ba su cika wannan ka'idar ba. Kalmar asqam ba a gina shi da fi'ilun thulathi ba, sannan ba a kawo ashaddu A goya shi da istiqama ba. Ina fatar mun fahimta, dan a nuna abin da ake nufi. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce fa yuqalu, misali sai ce huwa ashaddu istiqamatan mathalan. Kaga misali, idan ya rasa wancan sharadi fi'ilun thulathi, to sai a kawo ashaddu ko akthar misali, da kuma istiqam abin nan masdar ya biyo baya tukuna, zai nuna cewa wannan kalmar af'alu tafdil. Fahimna wannan saboda ƴan uwa ɗaliban ilimi. Malam ya ce wannan ita ce ƙa'ida. To kuma wannan ƙa'idar ba a cika ta ba a nan, ko an cika? Al-asqam asalinsa ba fi'ilun thulathi ba ne, sannan ba a kawo ashaddu da istiqama ba, balle a ce ana nufin af'alu tafdil. Kenan sharaɗin nan duka ba a samu ba. Fahimna? To malam sai ya ce to bari sai kawo mana misali, shine bari mu ji maganganu yadda zaka ga yan bidiya yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi din. Sai ce wala yultafat ila ma qalahu Sheikh Umar Al-Futi. Kuna sanin wanda yake karanta littattafan bidiya zai san wannan Umar Al-Futin nan yana cikin manya-manyan malaman bidiya. Ok, wala kai ne Umar Al-Futi? Ya ce ba za mu waiwayi maganar da Umar Al-Futi ya faɗi ba fi kitabihi Al-Futi go a littafinsa Rimahu Hizbir Rahimi ala Nuhuri Hizbir Rajimi. Kaji wani irin suna a harhaɗe ko? Sai ce wai al-asqam yana nufin alkamilu fil istiqama. Kaga shi saboda Allah a wani larabci ne aka yi taɓa faɗin wannan, a ce al-asqam yana nufin mai cikakken istiqama, da Allah ya ce fastaqim kama umirta, ko ba haka ya ce ba? Kuma wannan umarnin da Allah ya masa a suratu Hud, annabi ya ce abin da ya sa shi ya furfura da wuri, cewa fastaqim kama umirta wa man taba ma'a. Yace ƙoƙarin yadda za a yi istiƙaman nan yadda Allah ke so, shi yasa farin gashi ya fito masa da wuri. To kaji wai al-asqam a wani dictionary na larabci ne na duniya zaka ga wannan ma'anar? Kaga yuharrifuna al-kalima din kenan amma wadi'ihi. Sai ce wai al-asqam yana nufin al-kamilu fil istiqamati bila i'wijaj, mai cikakkiyar tsayuwa akan shari'a ba tare da karkacewa ba, babu i'wijaj. Sai ce wa i'lam, yanzu ka ji magana, sai wai annal asqam, kalmar asqam wai shine af'alu tafdili min istiqama, na istiqama as-sudasi. Ka duba kalmar istiqama an gina ta da harafi nawa? Shida. Kuma mun karanta a baya af'alu tafdil ana gina shi da kalma nawa? Uku. Fi'lun thulathi, nan kuma sudasi, ya za a iya haɗu? Sai ce wai ai allazi asluhu qama ath-thulathi. Saboda Allah ka kalli yadda ake murguɗe magana ba. Wai asalinsa qama ne shi istiqama, wai qama ne fi'lun thulathi. Da haka shi yasa bari mu ji, sai ya ce wai zida ala bina'ihi thalathatu ahruf, sai aka ƙara harafi uku da za a gina kalmar, sai aka ƙara masa harafi uku. So kalma uku za'ida ne a ciki. Fahimna? Wai fassara sai zama istaf'al. Da haka fa kullama falamma urida bina'u af'alu tafdili minhu, da ake son a gina af'alu tafdil daga shi qaman ne, wai shine hudifatil alif wa ta wal aliful munqalaba min al wawi. Kaga abu uku sai aka cire, aka cire alif, aka cire ta, aka cire alifun da aka juya shi daga wawun. Asali wawun ne aka mayar da shi alif, shine al-munqalaba. Ina fatar mun fahimta. Wa ma annaha ainul kalima, tare da cewa ita ce ainihin kalmar, amma dole yasa aka cire ta saboda ana son Abinda ake buƙata ya tabbata. Wa ubqiyati sin, sai aka bar sinun, ma annaha za'ida, duk da cewa ita za'ida ce, ƙari ce, litadulla bi annahu masughun min istiqama, saboda wannan sinin ɗin ya nuna cewa an ciro kalmar ce daga istiqama as-sudasi, la min qama ya thulathi kenan ko ta. Sai ce wa mithluhu fi ma dhukira, cikin misali da zai kawo shine kalmar ashwaq, fa innahu af'alu tafdil masughun min ishtaqa al-khumasi. To kaga har da khumasi ma ana iya samun af'alu tafdil, wai al-mazid alladhi asluhu shaq, shaqa ne, fahimna al-thulathi, so zida ala bina'ihi harfan, sai aka ƙara harafi biyu da ake so a gina shi, fasara af'ul ko. Falamma urida masughu fi'li af'alu tafdil minhu, da ake son a ciro af'alu tafdil a ciki, sai huzifatil alif za'ida ma'a ta al-asliya, su wannan sai aka cire su, sai aka gina shi a kai. Ka duka wannan ƙaryar fa, yuharrifuna al-kalima an mawadihi ne kenan fa. Shine yake faɗin wannan maganar, wadda duk ba wani malamin larabci na duniya da ya yarda da wannan ka'idar tashi. Sai ce wai fa in wa in qulta, in ka ce wai lima huzifa ainul kalima, dan me aka share ainihin kalmar min istiqama wa lam tuhzaf min ishtaqa? Kaga a can an share ainihin kalmar ko na istiqama, annan ba a share ba. Sai ce ai aljawabu anna baqa'ahu la yadur, saboda a wajen ishtaqa in aka ƙyale kalmar ba zai cutar ba, ba wata matsala, li'annahu khumasi, kalma ce da aka gina da harafi biyar ko. Fa ibqa'uhu la yamna min kauni bina'i shawq ala bina'i af'ul ba'da hadfi al-alif wa ta, bi khilafi istiqama. Amma istiqama ne, fa inna baqa ainil kalima minhu, in aka bar ainihin kalmar a ciki, wanne ne ainihin kalmar da yake magana? Alif ɗin. In aka ƙyale shi, yamna'u min kauni bina'il ismi tafdili min ala af'al, da haka shi zai cutar, ba zai bari a sami abin da ake nema ba. Illa idza hudhifat sin ba'da hadfi al-alif wa ta, sai in an share duka waɗannan, fa hina idhin yasira qaum kenan ko, fa yafutul maqsud. In ya koma qaum, kaga abin da ake buƙata an rasa, manufar an rasa ta, allazi huwa at-tafannun, wanda yake shine ƙwarewa fi saja, wajen as-saja, wajen malaman balaga, wajen tsarin magana. Ina fatan mun fahimta, saja'u tsara magana ne yadda zai yi kyau, musamman idan la'akari da ƙafiya, ƙarshe-ƙarshen kalmar yadda za su yi rhyming da juna. Ina fatan mun fahimta, ya zama duka suna ƙarewa da wani nau'i na harafi ko kalma, shine saja ɗin. Kaga ana yi ne kawai litahsin. Ina fatan mun fahimta. Ala tafsiril awwal min tafsirai aqwam, wai a bisa tafsiri ɗaya daga cikin tafsiri biyu na aqwam. Wal ma'ana al muradu tahsiluhu alladhi huwa al istiqama bila i'wujaj ala tafsir athani min tafsir al aqwam. To kaga al ma'ana al murad, ma'anar da ake buƙata a samu shine mai istiqama bila i'wijaj, ko ba haka ba ne? A ce annabi yana tsaye akan hanya madaidaiciya ba tare da karkata ba, akan tafsiri na biyu kenan cikin tafsiri na al-aqwam. Fahimna? Shi ya ce falintifa'i tilkal illa, saboda koruwar wannan illar, wannan dalilin shine illa a sabab a nan, alal aqwam, akan kalmar aqwam, thabata fihi ainul kalima, sai aka ƙyale ainihin kalmar, Li'annahu min qama ath-thulathi ghayr al-mazid. Malam, duk wannan shirman, duk maganar banza ne fa. Shine sai yake cewa fa in qulta, in ka ce wai in aka tambaye shi, shi wannan alfutin nan, wai an ce masa man salafuka fi ma zakarta min ahli lugha, waye magabacinka? Dama ai ƙa'idar shi ne, ka gama surutun nan, waye taɓa faɗan irin wannan maganar kai da ka faɗi yanzu? Wani aka tambaye shi sai ya ce qultu qala fil qamus. Qamus na waye? Wane ƙamus ɗin? Wai an ce a ƙamus kalma alƙaumu yana nufin aljama'atu minar rijali wan nisa'i ma'an, haka ne ko? Awir rijali khassa, ko maza da mata a haɗe ko maza kaɗai za a kira su alƙawm. Ila an ƙala, wai har aka ce wa qama qauman wa qaumatan wa qiyaman wa qamatan. Ina fatar mun fahimta. Sai ya cewa in tasaba ai fa huwa qa'im. An ce intasaba, ya tsayu, ya kafu, ai yana nufin me? Huwa me? Qa'im. Min quwwami wa quyyamin wa quwamin wa quyyamin. Kaji tasrifi ko ta? Sai ya ce wa qawamtuhu qiwaman. Dan saboda Allah, duka wannan me alakan shi da istiqamar da muke magana? Qawamtuhu qiwaman, asalin muqawama kuma resistance ne, kai resisting abu ko kai fighting back. Ina fatar mun fahimta. Sai cewa yana nufin wai qumtu ma'ahu shine qawamtu. Fahimna? Sai ce wal qawmatu yana nufin almarratul wahida minhu kenan ko? Wa ma baina rak'ataini, tsakanin duk abin da yake tsakanin raka'a biyu shi ma sunan shi mai qauma. Sai ce wal maqamu, shi ma kamar maqamu yana nufin mawdi'ul qadamain, inda ake aje kafa guda biyu shine maqam ko? Wa qamatil mar'atu tanuhu, aka ce mace ta tsayu tana nishi, nishi kuka shine tanuh, niyaha, daga niyaha ne. Wasu suka ce daga nan aka kira Annabi Nuh Annabi Nuh. Fahimna? Ai tafiqat, ta ci gaba tana ta kuka, tafiqat kenan ko istamarrat tanuh. Wal amr shi kuma sai ce i'tadala kastiqama. An ce qamat, qamatil amr kenan ko qamal amr, sai zama i'tadala ko? To, abubuwan nasu ka san yadda na faɗa ma yau sai a hankali, domin ainihin gargajiyan ne wannan. Sai ce wa amma istiqama wa amma ishtiqaquhu, ishtiqaqin sa kuma faqad qila fihi, an ce game da shi ash-shauqu. Yanzu ya kuma magana ne niza'un nafs. Niza'un nafs shine faɗa, kai faɗa da ranka, kai faɗa da zuciyarka, kai jayayya da ita. Ila an qala, har yanda yake cewa wa qad shaqani hubbuha. In ka ce shaqani hubbuha ai hajani, ma'ana soyayyarta ya motsa ni, yayi moving ɗina. Eh, ka zama bala kenan a soyayya. Ka shawwaqani ko in ka ce shaƙani, wai kamar ka ce shawwaqani. Bayan Allah, duka waɗannan maganganu ne don ya kare wata magana kawai da yake so ya kare ta. Har inda yake cewa ila an qala washtaqahu wa ilaihi bi ma'anan. In an ce ishtaqahu ko ishtaqa ilaihi duk ma'anan su ɗaya. Ina fatar mun fahimta. Wa in qulta, in ka sake tambaya ta, in ji wannan malamin nan, Usman ne ko okay Umar ne ko? Sai ce wai in an ce da shi man sabaqaka min a'immatin nahwi, cikin malaman nahwi waye magabacinka akan wannan duka labarin da kake bayarwa? Qultu, wai sai ya ce qala ibn Malikin, Ibn Malik ya ce fi babi ta'ajjubi min at-tashil, A babin ta'ajjub. Ta'ajjub shine mamaki ko ta'ajibi, mamaki ko burgewa ko abin da ya kama da haka. Al'ujub wancan shine na ji da kai. Yace wa qad menene yubnayani, ya'ani at-ta'ajjub wa at-tafdil. Akan gina waɗannan kalmomi biyu da at-ta'ajjub da at-tafdil min fi'lil maf'uli in umina al-lubs, in ana jin tsoro, in an amince, ana da assurance cewa ba za a sami rikitarwa ba, shine al-lubs na at-talbis. Da Allah ji kan Sheikh Albani ya ce inil tabasat, sai in ya fantsama. Ba haka da muke fassara ba, cewa inil tabasat, in ya fantsama, ya ce duk mun fantsama a jahilci ba. Altibas shine rikicewa abu ya ɓuya a kasa gane shi, ko ba haka ba ne? Sai ce wa fi'lu af'ul mufhim usb aw jahal wa min mazidin fihi. Wasu abubuwan wallahi sai dai ka karanta, ba ka gane abubuwan da yake nufi ba. Yace qala menene wannan Addamamini fi sharhihi, sai ce nahwu ma a'tahu ad-darahim, ma a'tahu ad-darahim, bai bashi dirhami ba ko dirhamomi. Wa ma ashwaqani ila afwillahi ta'ala. Ana faɗin wannan kalmar, kaga ai at-ta'ajjub ne, abinda amana abin yana burge ni, ina shauƙi zuwa ga so. Shauƙi wani nau'i ne na soyayya, ko ba haka ba ne? Afuwan Allah Maɗaukaki. Sai ce fa innahuma min a'ata washtaqa. Ina fatar mun fahimta, dukkaninsu daga kalmar a'ata ne da kuma ishtaqa. Walaysa min dhalika ma afqarahu. Amma ma afqarahu, kaga a can ma ashwaqani ya bada positive ma'ana ko, saboda ƙaunar afuwar ne da kake yi. Amma anan ma afqarahu, sai ce bai yi kama da wannan ba, saboda anan kaga negative ma'ana ce, ma'ana ce wacce take akasin wannan. Fa innahu min faqura rajul, faqura ya talauce, bi ma'ana iftaqara. Duka ya amfani da ma, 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 amma a can ya zo da ma'ana wanda yake positive, wanda ya zo da negative ko. Sai ce wa amma ma ashhahu fa innahu min ishtaha, ishtaha shay, ya so abu, sha'awa na sha'awa, so na sha'awa, desire ko, bi ma'ana ishtahahu. Qala al-qadi waffaqahu Allah. Qadi, Imam al-Qadi sai ke cewa Allah ya datar da shi, fala yultafatu ila kulli hadhihi al-amthila. To kaga wannan shine maganar gaskiya, duka waɗannan misalan ba abin da za a yi la'akari da su bane. Iz laysat hiya ala sawabi, saboda dukkaninsu ba akan daidai suke ba, fi ma nahnu bi sadadihi, a abin da mu muke buƙatar mu yi la'akari da shi, bi sadadihi ai bi'tibarihi. Ina fatar mun fahimta. Au qasdihi, abinda muke nufi ko abinda muke so a lura, ba wannan bane manufar mu. Fahimna? Yace li anna ashwaqa da afqara wa ashha kulluha wa in kanat min af'alin mazidatin ath-thulathi, dukkanin da dukkaninsu an gina su ne daga kalma mai harafi uku, amma wanda daga baya aka yi musu ƙari. Fa inna ziyadati hiya allati hudhifat, anan su ai ƙarin ne aka shafe, wa baqiyatil usul, aka bar ainihin asalin kalmar. Amma a wancan ba haka aka yi ba, wani kalan kwaskwarima ne aka yi tadlisi. Ina fatar mun fahimta. Sai ce fala mushabahata bainaha wa baina asqam, babu inda suka yi kama, babu kamanceceniya da tsakanin wannan da asqam min istiqama.
Haka ne ko ba haka ba? Fa ce falau kana aqwam, da an ce daga aqwam ne, lakana ansab, da ya ɗan fi dacewa. Haka ne ko ba haka ba? Sai ce fa Sheikh Umar fi ma ara, Sheikh Umar Alfuti, a abinda nake fahimta, malam yace mukhti'un fi naqlihi dhalik, a wannan ruwaya da ya hakaito kuskure yayi. To kaga wannan shine adalci na malamai. Ce ina ganin yayi kuskure ne, ina jin bai fahimci maganar ba ne. Sai ce au huwa lil haqq, ko kuma dai ne yake son yi. Fala yuttaba fi wahidin min hadhain alwasfain. Da haka a kowanne daga cikin waɗannan kamanceceniya, description guda biyu da yayi dangane da kalmar istiqama, yace wallahi duk ba za a bi shi a kai ba. Saboda in ya yarda kuskure ne, kaga wannan sai a roƙi Allah ya yafe masa, amma kuma tadlisi ne, to kaga wannan katon laifi ne. Shine yuharrifuna al-kalima din a mawadhi'ihi. Yace qala Sheikh Abdullah bin Fodi rahimahullah fi manzumatihi. Abdullah bin Fodi a manzumarsa, wani waƙensa da yayi, Al-Hisnur Rasin fi ilmi sarf, yace fala yuta'u alimin fi batili wal haqqu maqbulun wa in min jahili. Ba a bin malami akan ƙarya kowaye shi. Yace ita kuwa gaskiya ana karɓanta ko daga kasurgumin jahili ne. Haka ne ko ba haka ba? Kai, ko daga kafiri ne, in ya faɗi gaskiya ana karɓa. Ba wanda ya kai Iblis kafirci da iskanci a duka duniyan nan, amma ya faɗi gaskiya, annabi ya ce sadaqaka wa huwa kadhub. Wannan maganar in particular da ya faɗi, annabi ya ce gaske ne, amma shi tantirin maƙaryaci ne. Da haka wannan shine adalci. In mutum ya faɗi gaskiya, ko Iblis ne shi, za ka yarda. Amma in wata ne shi, saboda tsabar malanta, wallahi tallahi in ya faɗi magana ba gaskiya ba, ana barin masa abunsa. To kaga wannan shine gaskiyar magana. Amma mai ta'assubanci zai bi shi ko da akan ƙarya ne. Wallahi mutum yana ganin gaskiya ƙiri-ƙiri, amma zai yaƙi. Me dalili? Saboda ba ƙungiyarsa bace, ba ɗariƙarsa bace, ba mazhabarsa bace, ba kaza kaza bace. Wannan ne gaskiyar magana. Ba a biyayya ga malami akan ƙarya, domin in kai masa biyayya akan ƙarya, za ka aikata shirku ta'a. Shirku ta'a kuma yana cikin manya-manyan nau'ukan shirka da suke fitar da mutum a musulunci. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam. Ko ba haka Allah ya ce ba? Addi bin Hatim kafin ya shiga musulunci ya tambayi annabi, ka ce muna bautar malamanmu da manyan masu ibadanmu, mu ba ma zuwa musu ruku'u ko sujjada. Annabi ya ce da'ar da kuke masu, su halatta muku haramun ku bi, su haramta muku halas ku bi su, yace ai ita ce bautar. Haka in ka bi malami akan ƙarya, ka bauta masa ne, kuma wannan ita ce shirku ta'a. Shirku ta'a kuma yana cikin manya-manya abin da suke fitar da mutum a musulunci. Malam yace thumma innahu la uzra huna, ba wani uzuri da za a karɓa a nan, fi tahaffuzi bis saja, cewa wai ana buƙatar ne a kiyaye tsarin magana, shine saja, wai ƙafiyar ce ake son maganar dan ta fita ta yi daidai. Ce wannan ba uzuri ba ne, saboda a kiyaye tsarin zance kawai sai kuma a ƙirƙiro maganar da ba ita ba a sa a gurbinta, ba daidai ba ne. Idh la yajuzu bina'u kalimatin ala ghairi ma urifa bina'uhu alai. Bai halatta a gina kalma akan yadda ba a san ana gina ta ba tun farko, kawai lil muhafazati ala saja, saboda ana son a kiyaye tsari da kyau magana, awil jinas ko jinas. Jinas shine kamanceceniya, aksari lafazi ko kalma kusan kalmomin iri ɗaya amma ma'anansu daban-daban, ko ba shi bane jinas? Ko ana son a tsara kiyaye wannan jinas, aw sa'iri anwa'il badi' ko kuma sauran nau'uka na badi' a ilmul badi' ala balaga, wadda asali me ilmul badi' aksari saboda me? Li'annaha muhassanatin Lafziyya. Kawai ƙoƙari ne na gyara zance, ko ba shi ba ne ake buƙata? A gyara zance yayi daɗi, yayi kyau, a ji daɗin faɗansa. Walaysat maqsuduhu, ba shi, walaysat maqsuda, ba ita ce manufar ba. Manufar kawai gyara zance ne. Wa innama husnuha yakunu idza ja'at fil kalam. Kyan magana yana zuwa ne in ya zo a cikin zance, afwan, ba'da fasahatil mufradati wa balaghatil kalami fil ma'ani wal bayan. Idan ya zamanto ya zo a ciki akwai darasi da za a fahimta, afwa a nan na dars ne, darasi da za a fahimta, ba'da fasahatil mufradat, bayan fasaha na ɗaiɗaikun kalmomi, wa balagatil kalam, da balaga ta maganar a ma'ana da bayani, ilmul ma'ani wal bayan, ko ba haka ba ne? Haka sai an kiyaye ƙa'idar zance na lugha kafin a yi maganan gyara shi ya yi daɗi. Idan ba a kiyaye ƙa'idar gina shi ba, to yaushe za a yi maganar wani daɗi kuma ko kyautatawa? Ai sai an gina shi akan tsarin da ya dace tukuna. Shi abin da malam yake so mu fahimta. To tun farko ba a gina shi akan tsarin da ya dace ba, sai a zo maganar wani gyara da kyau da daɗin zance, tun farko ba a gina shi a inda ya dace ba. To a ƙarshe dai malam sai ce fala yabqa lana illa an naqul. Wannan shine maganar da ya kamata mu zo kanta. Abin da ya rage mana mu faɗi shine inna asqam innama huwa af'alu tafdilin min al-fi'li saqima. Kalmar asqam af'alu tafdil ne na kalmar saqima. Kalmar saqima a Larabci kuma yana nufin marida wa alla, ya rashin lafiya. Kenan hanyar manzon Allah ce a nan suka siffanta ta da mara lafiya. Su kuma suka ce wai istiƙama ce suke nufi, wai miƙaƙƙiya, saboda Allah. Sai malam ya ce aw min sifatihi saqimun, ko dai ka ɗauke shi daga kalmar fi'ili saqima ko sifa saqim, mara lafiya. Ina fatar mun fahimta, bi ma'ana marid. Fa wasafu nabi sallallahu alaihi wa sallama bihi, siffanta manzon Allah da wannan kalmar, ba'da an wusifa bi siratillahi tammi, an wusifa ba wasafa, bayan an siffanta shi da cewa yana kan hanyar Allah wacce take cikakkiya. Ina fatan mun fahimta, inda Allah ya ce mana al-yawma akmaltu lakum, kaga kamalar ita ce at-tam din, cikakkiya. Musulunci addini ne cikakke, bai buƙatan ƙari, bai buƙatan ragi. Kaga da sun tsaya akan iya na manzon Allah da ba kawo duka wannan ba. Sai ya ce fa wasfun nabi, fa wasfun nabi, fahimna, siffanta annabi bihi da wannan kalmar ta asqam, ba'da an wusifa, bayan an siffanta shi bi siratillahi tam, la yajuzu mutlaqan, bai halatta kwata-kwata, la min kafirin zimmiyin wala min muslim, daga kafiri na amana ko musulmi. Ina fatar mun fahimta. Yace fa inna mithla hadha yamna ko yumna, irin wannan kamanceceniyar a shari'a an hana shi, haramun ne. Wani ma'ana ana hana irin wannan a musulunci, wa in ihtamala lafzul madha wa dhamm, ko da lafazin da za a amfani da shi yana iya ɗaukar yabo ya ɗauki zargi ala haddin a lokaci guda. Idan za a yi amfani da kalmar da ma zai iya ɗaukar harshen damo, shari'a ta hana a kai irin wannan ga manzon Allah, balle wannan kalmar da babu ma irin wannan kamanceceniyar a ciki. Shine malam ya ba mu misali a Qur'ani, suratul Baqara, qaulihi ta'ala, Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walil kafirina azabun alim. Ya ku masu imani, kada ku faɗa wa manzon Allah ra'ina. Kaga Ai kalmar ra'ina a Larabci, ai ra'i maslahatana. Allah ka ɗan jira mu, ka la'akari da yanayi da halin da muke ciki. To amma sai zama Yahudawa su ma suna faɗin wannan wa Annabi ra'ina, amma su daga kalmar mai ra'una, saboda suna son su siffanta manzon Allah da cewa shi lalatacce ne, ruɓaɓɓe ne da sauransu. To kaga kalmar za ta ɗauki wancan ma'anar mai kyau, za ta ɗauki wannan ma'anar mummuna. Sai Allah ya ce a daina faɗanta game da manzon Allah, saboda ko da kai ka faɗe ta da kyakkyawar niyya, wani ba da wannan niyyar ba ce. Shi ne anan malam yake faɗa mana, ko da kalma tana da harshen damo, za ta iya ɗaukan ma'ana biyu, Allah ya hana a jingina ta ga Annabi. To balle irin wannan mummunar kalmar da ba mata da wata siffa na biyu da za a ce a wani ɓangaren tana nufin wani alkhairi ne, a'a, rashin lafiyar ce completely. Allah ce wa qulu unzurna, da haka ku musulmi daga yanzu in za ku ce wa Annabi jira mu, ku ce unzurna. A unzurna, ka ɗan saurara mana ya Rasulallah, ka ɗan jira mu, mu fahimci wannan ko mu haddace, sannan a ƙara mana. Allah ya ce wasma'u, kuma ku saurara, ku saurari manzon Allah, ku karɓi umarni daga gare shi, ku yi masa ɗa'a, ku yi masa biyayya. Allah ya ce walil kafirina azabun alim. Su kafirai wanda suke siffanta Annabi da irin wannan mummunar kalmar, suke faɗa masa mummunar magana, azaba mai raɗaɗi tana can tana jiransu. To kaga kalmar da ma take da harshen damo an ce kar a faɗa wa Annabi. Ina fatar mun fahimta. Misali na biyu, wa qaulihi ta'ala: wa idza ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allah bima naqul hasbuhum jahannam yaslawnaha fabisal masir. Allah ya ce wa idza ja'uka, su Yahudawa da mushrikai da kafirai in suka zo gare ka ya Rasulullah, hayyauka, sukan gaida kai, gaisuwan da suke maka suna gaida kai ne bima lam yuhayyika bihi Allah, gaisuwar da ba ita Allah yake assalamu alayka suke faɗa ma ba, assamu alayka suke faɗa ma, wanda suke nufin mutuwa, mutuwa ya tabbata gare ka, halaka ya tabbata gare ka, suna ma fatar halaka ce da mutuwa. Da haka su in suka zo assalamu alaik suke faɗa ma. To kai kuma kana ji kamar sun ce assalamu alaikum. Allah ya ce to in suka faɗa ma, wa yaquluna fi anfusihim, kuma sai su rinka faɗa a zuciyarsu don su ƙaryata manzon Allah cewa ai in annabin gaske ne, laula yu'adhibuna Allahu bima naqul, me yasa Allah ba zai mana azaba dan bi sababi ma naqul, da wannan abin da muke faɗa masa ba? Da ya ce annabi Allah ne shi ba, to ai gashi muna ce masa assalamu alaik, muna ƙaryata shi, muna matsa masa, me yasa Allah ba zai mana azaba ba? Allah ya ce gaggawa me kuke yi? Aina rabbaka labil mirsad. In ka sha anan, akwai inda ba za ka sha ba. Ai Allah ya kai wa mutum talala ya tsiyar da yawa ta yadda a lahirar ma azabar za a yi masa da yawa. Allah ya ce hasbuhum jahannam, wutar jahannama kaɗai ta ishe su, ta ishe su azaba, ta ishe su masifa a lahira. Allah ya ce wa bi'sal masir, tir da makoma. Mutum ya gama rayuwarsa ya je lahira ya shiga wuta, an yi hasara. Allah ya tsare mu da wannan hasarar. To gaban da za mu tsaya a kai, sai malam ya ce wala hajata fi naqli kalami Umar huna, ba buƙatar sai mun kawo wancan magana ta Umar Futi. Ya ce wa inna ma naqaltuhu, abin da yasa na kawo shi a nan, kai la yastadillu bihi ahadu ulama'i su, kada wani cikin mugayen malamai ya zo ya amfani da shi liyudhida bihi alhaq, dan ya ɓata gaskiya da shi. Ko ba haka bane? Kin ga ai shi ƙoƙari yayi ya gyara wancan kalmar na asqam da aka kawo a cikin Jawharatul Kamal, ya nuna cewa ai dole istiqama ce. Yace amma ban so na tsawaita har na kawo maganarsa ba, na kawo ne saboda kada kai da baka sani ba, wani mugun malami ya ɗauko wancan maganar ya zo ya faɗa ma don ya ɓata wannan gaskiyar. Fa akhlaqu a'da'iddin, malam yace ɗabi'a da halaye Na muƙiya addini fil ayyamil ula, a waɗancan shekaru na baya, mawjudatun bi nafsiha al-yau, a yanzu akwai irinta a wajen mugayen malamai na yanzu, ƙoƙarin me? Jirkita gaskiya. Kama zahara min hadha ad-du'a, kamar ya ce, kamar da ya bayyana a cikin wannan addu'a da muka karanta, al-mash'um, wannan shu'umin addu'a wanda babu alheri a cikinsa, yadussuna fi din, suna cusa abubuwa a addini, su ɓoye shi da sunan addini, su shigar da shi, liyukhribuhu, don su rusa addinin, aw liyastahzi'u bi ahlihi, ko su yi wa masu addini izgilanci. Ko ba shine izgilanci ba? Yanzu kai da za ka yi wa Annabi salatin gaske, wanda shi da kansa ga hadisi a Bukhari, Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Umarni ne Allah ya ba mu. Aka tambayi Annabi, hadisi karar a Bukhari, kaifa nusalli alaika, ta wanda yaya za mu ma salatin nan da Allah ya ce mu yi ma? Ya ce ƙulu, ku ce, ya faɗa. Sai kuma wani saboda rashin mutunci yanzu sai ya zo ya kawo wani salatin, sai ya ce ya fi wancan na annabin da ya ce ƙulu, kuma har ya rantse a kai cewa wallahi ya fi na wanda annabi ya koyar. Kuma mutum daƙiƙi ne shi kuma yarda da wannan. Saboda Allah, idan ba ɗamsul basira ba ce, ya za ka yarda wannan? Ka ce duk salatin da ake ma annabi ba wanda ya kai salatul fati muhimmanci, ba wanda ya kai shi daraja. Tsakani da Allah, mutum mai hankali zai faɗi wannan? To idan ba izgili ba, sannan mutum zai faɗi wannan, kai da kace a tsaya kaɗai akan wanda annabi ya karantar, sai kuma ya koma ya nuno ka ya ce kai maƙiyin annabi. Da haka me buƙatarsa? Ya rusa addinin ko ya yi izgilanci ga masu addinin? Domin in za ka ce a bar na annabi a yi na wani, yanzu tsakanin da Allah, da annabi da wancan, waye ya fi kenan? Sannan menene amfanin aiko annabin a wajenmu? Ka ce na wani ya fi na manzon Allah, kuma kai kana son ka zama musulmi. Yanzu fa maganar ake ka zama musulmi tukuna fa, ka musulunta tukuna ne, ba wai waye mai son annabi ba. Maganar shine ka musulunta ne, ka zama musulmi tukuna kafin a yi maganar waye ya fi son annabi ba. Domin ba zai taɓa yiwuwa ka ce wani abu ya fi na annabi kuma ka ci gaba da zama musulmi ba, wallahi ba zai yiwu ba. Ku a garin arna ne ba zai yiwu ba wannan. Ka ce ga wani abu ya fi na annabi da ya koyar kuma ka zama musulmi, har kai da awar kai ka fi wani son annabi. Wannan ba raina hankali ba ne? Me ma'anarsa? A'adhana Allahu min makrihim. Allah ya tsare mu da makircinsu. Wa hadana ila siratil mustaqim, ya shiryar da mu zuwa ga hanya madaidaiciya, bimannihi, da baiwarsa da kyautarsa, ya rabbal alamin. Allah ya jaddada imani a zukatanmu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata. Allah ya tabbatar da digadiganmu akan musulunci da imani na gaske har zuwa ƙarshen rayuwarmu, ya tabbatar da mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.